Alihi wa sahbihi wa tabi'i wa tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, babban mai masaukin wannan majalisi mai albarka, Alhaji Lawan, Allah ƙara lafiya, manya-manyan shekhanai kamar shugaban malamai da sauran malamai da babban alaramma malam kuma uba da sauran manya-manyan asatiza mazauna wannan wuri da kuma manya-manyan 'yan kasuwa masu dafawa cikin tafiya a soyayyar annabi da sunan a gabana. Ina sallama ga dukkan fuskoki waɗanda suka bar gidansu, suka bar harkokinsu, suka zo suka tsaya don su ji annabinsu. Ina mana sallama gaba ɗaya irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mu nan gida ne, bai kamata a ce ma sai an ce wani abu ba, musamman ga irin manya-manyan malamai baƙi da muka yi, kuma ko ba gidan ba ne ba ma a zama irin wannan, shi da wanda yake faɗar annabi da wanda ake gayawa duk ɗaya ne a cikin shauƙi da soyayyar annabi. To mutum ya zo ya zauna ma kawai in zo in zauna, abubuwan da na ji waɗanda na riska ma sun ishe ni guziri, na samu abin da na zo nema in tafiya ta, ba sai na ce wani abu ba. Dan haka dai ba zan tsawaita ba yan uwa, illa iyaka in faɗakar da mu yan waɗansu yan nukuɗoɗi kaɗan daga cikin muhimmancin irin wannan zama na maulidi. Yan uwa, idan da akwai wani lokacin da ya fi cancanta a ce an yi maulidi, to wallahi shine wannan zamanin da muke ciki da wannan karnin da muke ciki yanzu. Shi ya fi cancanta a ce a yi maulidi. Me yasa? Na farko, musibu da bala'o'i da jarraba-jarraba da Allah ya yi mana, wallahi ba su da magani sai irin maulidi. Amma ta ina ne za a sha kwayan maganin a maulidi na waɗannan musibu? Ta yanda za ka zauna yanzu, na tabbatar da akwai waɗanda suke da problem ba za a ƙirga ba a wannan zaman, kowa da irin nasa. Amma don Allah, yaya lokacin da kake ji mun ana wasa annabinka, ana faɗa girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a sannan problem ɗin yana nan, sai dai ka bar nan ka tafi da shi. Amma sanda kake cikin soyayya ta annabi, ake gaya maka annabi, ka tafi, problem ɗin ma ya tafi. Raka dasa wa mutane soyayya mai ƙarfi ta annabi ita ce za ta ɗauke musu raɗaɗin musiba, ko da akwai musiba ba za su ji ta ba. Idan ma Allah bai ɗauke musiba ba, to kai baka cikin ta, domin kana tare da annabinka a zuciyarka. Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi rayuwa da annabi, musibar da suka ciki ba ta fita ba wannan farkon lokacin. Me musibar tamu yanzu? Rashin abinci da rashin lafiyoyi da rashin zama lafiya, kashe-kashe, duk wannan farkon musulunci an rasa shi ne. Abinda ake hana ma a ba sabon abinci, ba su da wajen zuwa, kasuwancin an hana su, gashi da sun fita farauta su ake yi, duk ba haka ba ne ba. Amma wallahi ba abin da ya sa musu kai, saboda ga su ga annabinsu, ga annabi, su kwana da shi a ransu, tashi da shi a ransu, babu komai gabansu. Mai miliyan 1000 bai bi su ƙarfin zuciya ba, saboda jin Allah da annabi a cikin zuciyarsu. To ashe jin Allah da annabi a cikin zuciyar bawa ita ce take kwashe musiba ta yi watsi da ita, ba tare da ma ɗan adam ya hankalta ya san me yake ciki ba. Abubakar radiyallahu anhu shi ne mafi girman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya same shi? Shi ya fara cin bala'i da musiba a ban ƙasa a addinin musulunci bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba kun san ba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, Abubakar na ce masa to mu je a faɗa, mu je a faɗa, yana ce a Nahnu kullun ya Ababakar, mu fa ƴan kaɗan ne har yanzu. Abubakar shi yi min izini in je in faɗe ka ya annabin Allah, faɗi addinin ka. Annabi ya masa izini, ya je gindin Ka'aba ya randama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya faɗi Allah, ya faɗi manzan Allah. Ya ce sai me? Ai ko bai bar wurin ba, tsakanin duka, tsakanin jifa, sai da Abubakar bai san abin da yake ciki ba, sai da Banu Tamim suka zo suka ɗauke shi, har ma ana zaton tsakanin yana cikin rayuwa ko mutuwa. Aka kai shi gida jina-jina, yana fara farfadowa ta yi ma kuɗi da rasulillah, me aka aikata wa manzo Allah, ina annabin yake? Haba, ba komai sai annabin a ransu. Musibar ba musiba ba ce ba. To dan haka ƴan uwa, babban maganin musiba shine kankama Allah da manzan Allah da jin su a zuciya, shine zai sa ana faɗar musiba kana ina take ma, dan babu ita baka ganta ba. To ashe lalle inda wani lokacin da ya fi kamata ai maulidi wannan lokacin ne, saboda musibu da suka yi yawa, ai nemi Allah ya yaye. In ko bai niyyar yaye bawa ba, to ka zauna tare da Allah da annabi. Idan musiba ta zo ta tafi, kana tare da Allah da manzo Allah, ta tafi da kai. Sai me? Ka gani? To haka wannan lokaci shi ne mafi cancantar da za a irin wannan tarurruka domin dasa san annabi sallallahu alaihi wasallama, domin raya abin da ya wajaba mu raya shi. Haba yan uwa, ba mu zamani da manzon Allah ba, lokaci ya yi tsawo tsakanin da annabi sallallahu alaihi wasallama da mu. Sahabbai sun zauna da annabi, sun ga wannan hasken, sun tattauna da shi, sun yi kaza, sun yi kaza. Ya ishe su maulidi, ya ishe su maulidi. Kai ba baka yi ba, zo kai maulidi. Kai baka samu wannan ba, baka ga annabi ba, baka zamani da shi ba shekara 1000, zo ka raya, ka yi murna da lokaci ya zo da ya zo duniya, kai tarayya da shi a cikin farin ciki a irin wannan lokaci. Waɗanda ma ba su rabu da annabi bai fi shekara 50 ba, irin su Ma'bad bin Sulaiman, shekara 50 tsakaninsu da annabi, ya lallaba ya samo daga wani sahabi, ya samo silin gashin manzon Allah guda ɗaya. Shi ya tashi maulidinsa zuwa yake ya buɗe silin gashin cikin wata atafa mai taushi ya leƙa, sai ya koma ya ta murmushi yana zabga salati, ya gama maulidinsa. Yake cewa wallahi in kalli wannan gashin guda ɗaya shi ya fi mun duniya jajayenta da fararenta, wato da azurfa da dinare in same su na duniya, wallahi in yi farin ciki na ga gashin manzon Allah guda ɗaya gashi, tunda ban ga annabin ba, wallahi shi ya fi mun. Imamu Zahabi da ya zo tarihin wannan bawan Allah da wannan abin da ya faru gare shi, sai yake cewa to shi fa yanzu shekararsa 50 kenan rabuwarsa zamaninsa da annabi. To mu ba, in ji Imamu Zahabi, mu yanzu me za mu yi? To Zahabi ya faɗi haka, mu kuma shekarar mu 1400 da wani abu mu da zamanin annabi, mu yanzu me za mu yi? Sai dai abin da zai raya mana soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam a zukatanmu. To kuma ka san wani abu, wannan abin da muke na ƙoƙarin raya soyayyar annabi, wallahi ya sani. Wannan abin da muke mu yanzu, mu ma annabin bai ban mu ba, sai da ya faɗe mu tun kafin ya tafi. Ya san za mu zo, za mu fita ko'ina mu ce sai annabi. Wallahi ya sani. Je ka karanto min hadisi na Muslim da yake cewa min inna min ashaddi ummati li hubban, yana daga mafiya tsananin soyayya ta a cikin al'umma na sun ya kunu na ba'adi a riwayar Muslim. Wasu mutane da za su zo bayana, za su zo bayana. Annabi ya san ba za ni zamani da shi ba. Su waye za su zo bayanka? Kamar an yi tambaya ga annabi, yaya za a san waɗannan mutanen, me ya siffar su? Ya ce ya waddu ahaduhum law annahu bi malihi wa ahlihi ra'ani, bi malihi wa ahlihi law annahu ra'ani. Yadda za ku gane su, ɗayan su zai dinga buri in duk zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya, in zai ce da uwa da uba da ƙanne da iyaye dukkan ku tafi gaba ɗaya akan ya ganni, wallahi zai miƙa su dan ya gani, dan soyayya ta da yake nema.
Waye ba mu ba? Yaya a ce za ka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a ce amma ka bada komai ka rasa komai? Ba kai bane wannan? Ku ne. To tunda ba ce ba ganin nasan za a yi a zahiri ba, bare in an mana ta yi ba da wannan, to muna nan tare da kai Rasulullahi. Duk abin da zai raya mana soyayya ka irin wannan, muna nan tare da kai Annabi. Haka dukkan abin da zai raya mana soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan uwa matasa, a raya shi. Kuma irin waɗannan manya-manyan dattijai na unguwa, ina jin daɗi zo su Ibrahim ga su nan, ga kuma su Ali Namadi da sauran manya-manyan dattijai na unguwa waɗanda suke dafa baya wurin irin wannan zama. Dan Allah kar ku bari, ku ci gaba da taimakawa da dukiyarku da arzikinku da jikinku akan cewa matasa su zauna akan irin wannan gwadabe. Domin me? Domin Salai Liti, yadda kuke fita can kuce sai nan ma haka. Eh, dafa a ce sai Annabi. Don haka ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, ba daɗewa zan yi ba, ga malamai suna ta zuwa kuma suna zaune. Ina fatan Allah ya albarkaci wannan wuri, ya ba wa kuma Alhaji Lawan lafiya da dukkan marasa lafiya na wannan unguwa, albarkacin wanda muke zama dan shi muke tattaunawa a cikinsa. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Waɗanda suka rasu a unguwan nan, Allah ya gafarta musu, ya riskar da su da rahama. Waɗanda kuma suke ainihin suna nan, Allah ya yalwata arzikinsu, Allah ya ba da dama cikakkiya ta lafiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.